Jama'a masu kalmar sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis. Muna 24 ga watan Jumada Sani, shekarar Hijiriya ta 1443, wacce ta yi daidai da ranar 27 ga watan Janairu, shekarar miladiya ta 2022. Masu kallon mu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya jagoranci wani taron majalisar ministoci wanda a ciki aka tattauna mahimman batutuwa da suka shafi cigaban ayyukan ƙasa. Muna tafe da cikakken bayanin a shirinmu na gobe idan Allah ya kai mu. Shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Omar ya gana da tawagar ƙungiyar nakasassu ta ƙasa. A yayin wannan haɗuwar dai sun tattauna akan batutuwan da suka shafi makomar nakasassu na ƙasar mu ta Nijar. Sun yi amfani da wannan dama inda suka fito fili ƙarara suka bayyana buƙatunsu. A yayin da suka fito daga zauren na fadar shugaban majalisar dokoki, sun bayyana wa manema labarai da cewa sun gamsu da irin tattaunawar da suka yi. Sannan kuma sun yi godiya game da yadda shugaban majalisar dokoki ya tarbe su da hannu biyu tare da sauraron kokensu. To amma ga ɗaya daga cikin mambobin tawagar inda ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Alhamdulillahi, abubuwan da muka tattauna da shi, mun hito da farin ciki sosai, saboda abinda musamman abinda muka tattauna da shi shine ya za a yi a nan majalisa dokokin da ake yi da kuma lokacin da duk aka kawo musu kasafin ƙasa, ya zamanto mutane masu nakasa sun samu kaso wanda zai hidda su daga cikin talauci da fatara, yanda za mu samu su bar wannan barace-baracen. To abun farin ciki wanda ya ɗauki alkawali a kan shi shine ya ba mu damar mu kawo wakilinmu ya yi nomen shi conseiller na kusa gare shi, wanda ko da wani lokaci za a ɗauki doka, wannan mutumin zai diba in dokar ta yi daidai da abun da dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa bisa kan haƙƙin nakasassu da kuma sauran dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya. Don ka kuma muna farin cikin alkawalin da ya ɗauka muna na cewa ko da wani lokaci zai yi ƙoƙari ya ga cewa abubuwan da suka shahe mu a nan da majalisa, insha Allahu za su mai da hankali gare su kuma su ga cewa mutane masu nakasa an biya musu bukatocinsu.
Ganawa ta biyu kuwa shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Omar ya yi ta ne da tawagar majalisar mashawarta ta ƙasar Mali mazauna birnin Yamai. Sun zo ne a fadar ta shugaban majalisar dokoki domin bayyana masa irin halin zamantakewar rayuwar da suke a jamhuriyar Nijar da kuma irin dangantakar da ke tsakanin ƙasar Mali da ƙasar ta Nijar. Tawagar dai ta zo ne a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammadu Alasan. A ɗaya sharin kwa shugaban gwamnati Firayim Minista Ouhoumoudou Mahamadou tare da rakiyar babbar tawaga a bayansa sun kai ziyarar gani da ido a dandalin da ake gudanar da kasuwar baza kolin kayayyakin garake wanda jihar Agadas ta shirya ta. Shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi mana ƙarin haske kamar haka a game da muhimmiyar wannan ziyara da ya kai.
Masu noman rani lalle sun zo da abubuwa iri-iri, sun zo da pomme de terre, sun zo da lemu, sun zo da kayan miya da kayan kamshi iri-iri. Abin da wanda ya kamata a kama musu, a taimaka musu, ya zamanto shekara duka ana yin shi, tunda ƙoƙari ne suke yi kuma suna taimakon ƙasa ƙwarai da gaske. Lalle mun gode da wannan ƙoƙari da sun yi, kuma alhamdulillahi muna son baɗi masu dawo kamar yadda sun ka dawo bana.
Gwamnan jihar Dosso Abubakar Albashir ya gudanar da wata ziyarar gani da ido a barikin sojan jihar ta Doso domin ganewa idanunsa yadda suke aiwatar da ayyukansu. Ya tattauna da su kuma ya saurari kokensu da kunnuwan basira. Gade abokan aikinmu daga jihar Dosso, Malama Maimuna Sumana da Harisu Garba sun aiko mana da rahoto.
Wannan ziyara dai da gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar ya gudanar a yau da sahi, lalle yana tare da babbar tawaga, inda ya fara gudanar da ziyara aikin nan a babban ma'aikata na jami'an police da ke nan Doso, wanda yake da kimani wajen ma'aikata su guda 557, wanda kowanne da galakin shi daban-daban, wanda lalle suna gudanar da ayyukansu ne a cikin ma'aikatu guda takwas da ke cikin gundumomi. Sannan wannan ziyara dai ta kai shi ne a babban ma'aikata ta gendarmerie da ke nan Doso. Nan ma har yanzu ma'aikatan su guda 769 wanda suke gudanar da ayyukansu. Sannan ma'aikata na kwana-kwana da ke nan Doso, shi ma har yanzu wannan kwamfani da suke gudanar da ayyukansu su guda shidda ne, wanda suka kwashi kimanin ma'aikata su guda 95. Sannan babban ma'aikata mai kula da gandun daji, wanda ma'aikatan su guda 143 ne da ke gudanar da ayyukansu a cikin faɗin wannan jihar tamu. Daga nan kuma wannan babban tawaga sun kasance a babban ma'aikata ta jami'an guard. Nan kuma an tantamna. Bayan tantamna, ya gudanar da ziyara a nan cikin gareji inda ake gyara motoci. Sannan babban brigade na jami'an duwan, nan har yanzu duka wani koke-koke da ya shahi na wannan jami'an tsaron ya zamanto dai ne wanda suke so a shahe musu hawaye. Ga dai magana daga bakin gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar.
Yau mun yi ziyara cikin kankan na jami'an tsaro don mu je mu gana da su, kuma mu kai musu gaisuwar yabo ta shugaban ƙasa mai girma Monsieur Mohamed Bazoum da gwamnati gaba ɗaya. Sun gaya mana matsaloli da yawa, don wannan insha Allah sako ne wanda za mu hauda shi sama can ga maiya su samu matakan da aka ɗauka. Kuma cikin 'yan watanni wanda suka wuce, abin da ya shahi kokowa da sarande, jami'an tsaro na Doso tubarkalla sun yi babban ƙoƙari. Kun gani da muka je duwan, kun gani iyakan motocin da aka kama, iyakan motunan da aka kama. Kenan ina ƙara ba su kuzari, kuma ina kira gare su ga su kwanta su ƙara ba da ƙoƙari.
Mu tuna muku da cewa a dangance da kokowa da ake na yaƙi da irin wannan simoga da ake na mai, wannan jami'an tsaro dai wanda suke kawo bakin ƙoƙarin su a nan cikin jiha ta Doso, lalle sun yi bakin ƙoƙarin a gani, dan a cikin lissafin da aka yi tun daga watan Nuwamba har zawa wannan lokaci da muke magana, motoci dai sun kai su guda 42 wanda an ka kama, kuma irin wannan inji inji wanda ake ce ma moto su guda 82. Irin wannan bididuka mai ɗaukan lita 25 su ma sun tashi su guda 4,011. Duka wannan isansu ne wanda aka kama, kuma a yanzu haka suna nan a babban ma'aikata na jami'an duwan da ke nan Doso. Shi yasa gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar ya ce alhamdulillah, ya ce jinjina zuwa ga wannan jami'an tsaro, musamman jami'an duwan, da wannan ƙoƙari da suke. Ya ce kuma yana ƙara jaddada kuma da ƙara jan hankalinsu. Ya ce wannan abu ne wanda ake so a ci gaba da yi. Abin da ya shahi wannan koke-koke nasu, insha Allahu za a kai shi inda ya kamata. Kuma wannan jinjina ne daga magabata, musamman da sunan wannan shugaban kasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed, da gwamnatinsa, da ƙoƙari kuma da gani sa ido, musamman na ganin cewa an yaƙi duk abin da ya zamanto wani lahani wanda za a kawo wanda zai cuta ma al'umma ƙasar Nijar gaba ɗaya.
A ɗaya sharin kwa, gwamnan jihar Maradi Shehu Abubakar shi ma a nashi ɓangare ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce a yau a wasu gurare da ake ginin hanyoyi. Haka zalika ya isa asibitoci domin ganewa idanunsa yadda ake aiwatar da ayyuka, sannan ya yadda zango a inda ake kula da ayyukan bunƙasa sha'anin kiwo. Usaini na Bako da Nasiru na Kakale.
Gwamnan jihar Maradi Sha'ibu Abubakar ya fara kai ziyara a wuraren da ake gudanar da ayyukan hanya a birnin Maradi, inda shugaban kasa Bazoum Muhammad ya zuba kuɗaɗe miliyar 13 don ci gaba da gyaran birnin Maradi. Hanyoyi 13 ake ginawa masu tsawon kilomita 24 tare da gina kwalbatoci. Za a kuma saka turakun wutar lantarki don haskaka birnin Maradi har 3,000. Sannan za a sa wutar da ke ba da umarnin tsayawa ko kai kawo na abubuwan hawa.
Don ganin al'umma sun zirga-zirga a cikin natsuwa. Gwamnan jihar Maradi Shaibu Abubakar ya kuma kai ziyara a asibitin ƙwararru ta jihar Maradi, inda gwamna ya leƙa sako da lungu na wannan asibitin da ke ɗauke da ƙwararrun likitocin kula da lafiyar jama'a a fannoni daban-daban. Ya kuma jinjina ma ma'aikatan tare da ƙarfafa musu gwiwa. Ma'aikatar ayyukan gona da gwamnan jihar Maradi ya leƙa mai ɗauke da ma'aikata 122 sun bayyana masa yadda suke gudanar da aikin nasu a cikin kimiyya da fasaha na zamani na ayyukan noma, yayin da ma'aikatar kawo agajin gaggawa ga waɗanda suka faɗa ibtila'i, gwamna ya saurari yadda suke ta yadda ayyukan nasu na kawo agaji ga al'ummomi a wannan ƙasa ta Maraɗi. A ci gaba da ziyarar gwamnan jihar Maraɗi Shaibu Abubakar ya kai ziyara a ma'aikatar bunƙasa albarkatun kiwo, inda gwamna ya tarda ma'aikata na ta yadda ake su kamar yadda ya kamata. Wannan ma'aikata ta kunshe da ma'aikata 104 wanda ke gudanar da ayyukansu domin kula da lahiyar dabbobi 3,647,019. Kuma gwamnati ya aika da tan 50,000 na abincin dabbobi domin ganin dabbobin sun ci gaba da bunƙasa. Sannan ana sarrafa kimiyyar ta ayyukan sarrafa nono da nama da kuma fasa'un rigakafin cutuka na dabbobi. Miliyar 25 aka saka don bunƙasa filin kiwo da ƙarfafa lafiyar dabbobi. Da inda gwamna ya ziyarta yana nuna jin daɗinsa da gamsuwa bisa yadda ma'aikata ke gudanar da aikin nasu, kuma ya yaba ma tallafin gwamnati da ƙungiyoyin duniya abokan hulɗar Nijar akan yadda suke kawo ɗauki a wannan ƙasa ta Maraɗi. A ƙarshe gwamna ya saurari koke-koken ma'aikatan tare da ƙarfafa masu gwiwar cewa gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad tana sane da buƙatunsu, kuma akwai kyakkyawar manufar kawo sabon lumfashi ga al'ummar Nijar da ma ma'aikatan na ƙasar Nijar baki ɗaya domin ganin ƙasar Nijar ta shiga sahun ƙasashen da ke tunƙaho da ci gaba a doron duniya.
Ba da gaskiya akan riƙon amana tare da yin aiki akan adalci shine makasudin shirya wannan biki na musamman na rantsar da wa'annan sababbin ma'aikata na hukumar kula da tantance sha'anin sadarwa a Nijar. A gaban Allah a benar jama'a ne suka yi rantsuwar kama aiki domin tabbatar da cewa za su yi aiki da gaskiya akan adalci. Wayannan sababbin mambobin ma'aikatar sadarwa da na gidan waya, wato post, da suka hada da Madam Ben Omar Hadiza, injiniyar telecom ce, da Madam Mamman Gwani Bulama, da Malam Mamman Nasiru Inusa wanda yake da fusahar sashen bincike a harkokin sadarwa. Babban alkali na kotun ɗaukaka ƙara ya yi musu huɗuba irin alkawalin da suka ɗauka na yin aiki akan adalci, sannan ya ja hankalinsu sosai da cewa su riƙe amanar ƙasa. A nashi ɓangare ma, mataimakin shugaban kotun ɗaukaka ƙaran Bukari Salli Ibrahim ya yi musu jawabi akan jan aikin da ke gabansu a matsayinsu na ma'aikatan reshe ɓangaren zaman lahiya da kwanciyar hankali, sannan su san da sanin cewa idan suka saba ma ka'ida akan wannan aiki, to lalle kuwa doka za ta yi aikin ta. Ya ce muna fatan za ku riƙe alkawari kamar yadda kuka yi rantsuwar kama aikin a gaban jama'a a halin yanzu. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da ruwa da suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Masalam.